Masu sauraro, ina tare da ku da malam inda muke jin hukuncin 'ya'yan fim, musamman ma Malam Jabir ya sakan ma karatu.
Amma yanzu mutum ne sai ya siyo talabijin da bidiyo, sai kuma ya je ya siyo kasa ɗan wasan kwaikwayo. La ilaha illallah, wata dan kareriya, dan kareriya nan ɗin nan wani haka. Nunin nan a tsaye-tsaye, balagaggiya, ta sa riga iya nan ta tsame, ana ganin shatin dress ɗin.
Dole dai a sha dariya. Lafiya dan ni na riga ku kwantawa.
Ta tsame rigar, ana ganin kaunan nonon. Inna lillahi.
Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen malam da ma wasu sauran shirye-shiryen masu ƙayatarwa ƙwarai da gaske.
Yanzu da kaga ko yaron aka aika ta tafi makaranta ko ta tafi ɗiban ruwa a famfo, za ka ga tana tafiya tana yaban Annabi.
Kar ku manta ku yi mana subscribing.
Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ya koma ga sarkinsa mai kaddara. Da za ya cika sai da ya yi jawabi, yana ta su'ali ga mai ɗaukakawa. A can Aisha ta ji ya bar kalami, ta dafa shi sannu tana girgizawa. Tana ci da shi sayyadi kada ka ƙyale, ka dube ni ya shugaban annabawa.
Jikan malam kenan.
Ba da daɗi ba. To kaga duk sun manta, sai dai kaga yaro ina ki amsa na kira na, ya ki abar yabo na, kadda ki ce na yi katsalandan ta.
To Allah ya shirye mu, shirye mu mutanen gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Amin. Kuma ina tare da ku masu sauraron shirin har ƙarshe. Kuma kar ku manta ku danna mana subscribe.
Allah! Wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya nake.
Amin.
Wallahi, Allah gafata mala. To ashe kaga ita talabijin da bidiyo ba haramun ba ne. Yanzu mutumin da ya siyo ganga, ka ce da shi kafiri? Sai ya kiɗa ta zama ganga. Yanzu da za ka je ka siyo ganga ka sako ta a buhu, ka ɗaure ta a buhu. Ba ta ce girin girin ba, ba ta komai ba. Ka taho da ita a hankali, ko ka ajiye ta a gidanka, ya baka da alhaki. Amma ko ka dangare ne ya marmaso ƙasa, ganga ta ce kwan, to ka zama tsinanne. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. To shi yasa aka ce talaka ibal, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, budal yan, foma, bai jirgar mago na kiza bi agwagi, flat, opciya, big tara, gob, continuous discussion, final discussion, foma jin rafo, murado, NNC, barama, element, tarata, kanta, kodu, marsandi, fejo, anaconda, siyana, odyssey, sharon. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Amma a ce talaka ya mutu, ya tafi wuta, to ka taho a gyara, ka tafi a alakuru. Yanzu ka kalle mu duk a firgice. Yanzu wallahi nan wani da kafan kiyama a hannunsa yake, busa zai da mutu. A ya tashi ba mutala shida, ga kafan kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da narke ki element ta miliyan 9. Yan bai busa duk an mutuwa kasko ba shegi. Abinda za ga mutum yana ko sama da ƙasa za ta haɗi, kaga ba shi da komai a tsakiya kenan. Wallahi duk wanda ka je na ko sama da ƙasa za ta haɗi, wallahi ba shi da komai a tsakiya. To talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin saboda yau in baka da komai, kai ba komai ba ne, komai aka yi ma ba komai. In baka da kuɗi duk girmanka a gida, shawara in an yi da kai Allah ya tsina, kaninka ma sai ya aike ka. Ko ai bakin yarka baka sani ba. In ka zo kana ta faɗa a ce ku zuba mai tuwo. A to uwarka za ka yi an gaya ma. Da ka koyi ca za ka yi Allah ba da zaman lafiya talauci. To talaka ibu Allah. Musamman talakan arewa wanda ba mu da wani communication. Tun muna yara ake kankana, ai daddawa, mun ki mu mai da abin zamani. Duniya na daɗe da shi gaba. Yanzu ka duba India, ala gafata mala, me India suke da shi da? Wallahi tallahi duk duniya a da ba inda ya kai India talauci.